Kai haƙuri.
San da zuwa.
Gani na zo.
Haka ne ma ga na zo.
Ka san cewa biyayya iyaye ce ta fito da ni.
Ni ma kuma biye iyayen na wuce ta sa na zo wajenki.
Faɗa abin da yake tafe da kai saboda ina da uzuri mai ƙarfi.
Ke nake sauraro, dan ke kika zo yanzu inda nake.
Ka san cewa inda nake da gado ka zo, don haka kai kake da magana ba ni ba.
Tabbas haka ne, amma kar ki manta ba a nan gadon ke yake ba. Kin ji ko?
Na san da haka, amma zuciya tana so ta je gurin wanda ta amince masa, kuma ta tabbatar yana kyautata mata kafin gurbin zama ya haɗa mu.
A zancen ki ba ƙarya. Idan ban da biyayyar iyaye, babu abin da zai sa in sa wa zuciyata wani abin da ban tanadar masa gurbin zama ba.
Ga dukkan alamu mun kawo ƙarshen tattaunawar mu da kai yanzu.
Tabbas, amma ba na tunanin zamanmu zai haifa mana ɗa mai ido.
Haka ne, amma ba na tunanin ɗan zai zama nawa, sai dai kai.
Ba na tunanin zan haifi ɗan da ba nawa ba, sai dai biyayya.